Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 10, na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Alif nake karanto muku. Inna Wale kuwa Alhaji na wucewa ta karasa shiga cikin gidan. Sallama ta haɗe da cewa, "Hajiya Maryam," tare da warware gefen zanin ta, ta ciro goro ta gutsura, sannan ta sake mayarwa. Hajiya da ke ɗaki tana jin ta, amma ta ƙi kula ta saboda haushin da ta bata. A hankali Inna Wale ta tako tare da yayi labulen ɗakin tana faɗin, "Hajiya Maryam, ko ba kya ji na ne? Ina ta kwaɗa sallama na ji shiru." Ganin sun haɗa ido da ita yasa dole ta taso tana ɗan ɓata rai ta ce, "A Inna Haula ce?" "Iya Hajiya Maryam, ni ce, ina ta kira baki ji ba. Ai tun ɗazu ina zo ne ni da sirikin namu. Gaskiya Aminatu ta yi dace. Gashi mai abin hannunsa, ni kan ai baki kyauta mini ba. A ce sai dai na ji zance a gari, gashi har mun fara magana da Suleiman na gidan sarkin noma." Cikin fada fada Hajiya ta ce, "To Inna Haule, so kike yi in bi gida gida ina faɗin Aminatu ta samu mijin aure? Abin nan fa ni ma daga baya ya zo mini, ba wai na daɗe da abun ba ne. Ab, shin Hajiya Maryam, wai lafiya na ganki a hasale? Ko dan kin ga yanzu yar taki ta samu dan bazawari mai maiko kuma zaki fara tallar rashin mutuncinki?" Dan murmushi ta yi dan jin tana nema ta yanko mata maganganu kafin ta ce, "Haba dai Inna Haule, ba haka ba ne, ke din ce kika bata min rai. Yarinyar nan da ƙyar na rarrashe ta muka samu ta je wajen Alhaji dan a samu ta fahimce shi kafin auren. Sai gashi ke kuma kin zo kin yi masa zaune. Fi sabilillahi, ai kin san abin da kika yi dai baki kyauta ba ko?" Tofar da yawun goron ta gefe kafin ta ce, "Yarinya kamar dole ta yi turjiya. Wannan katotan tsoho da kuka hada ta da shi, kuma ni meye nawa daga na tsaya mu gaisa? Ai zance shi ke yin kansa, kuma na ɗauka yarinyar tana so ne. Allah ya kyauta, ko ma dai meye Inna Haule, an riga da an gama." Lalle kam, ita kuma jairar yarinyar daga cewa in taya shi hira kafin ta kawo mishi ruwa har yanzu gashi har ya gaji ya wuce. Inna Wale ta faɗa tana ƙoƙarin gyara zaninta. Ai kuwa salallami Hajiya ta fara yi. Salallamin da ta ji Hajiya tana yi sa ta saurin ɗagowa. Rike da kuɗin da ta ciro daga gefen zaninta. "Ki ce da ke Alhaji yayi hira. Wallahi Inna Haule, duk inda kunya take kin ji ta. A ce jikar cikin ki ita za ta miki wayo, ki tsaya yi mata hira da saurayi, ke kuma kika tsaya kika saki baki kina ta yi masa zuba. Wannan abun haushi har ina. Ke kin ga Hajiya Maryam, na ji jikar ciki na ce, shi fa Alhajin ai tsoho ne iri na. Dan me ba zan saki jiki mu yi hirar duniya da shi ba? Banda ma abun ku, ai kun san yarinyar nan ba za ta iya da tsufan talikin nan ba. Kuke neman haɗa ta da shi. Ai ta yi mini daidai ma da ta tsere abinta. Shi tsohon banza, ku kuma iyayen wofi." Ta ƙare haɗe da miƙewa ta mai da kuɗin ta gefen zani, ta ma fasa nuna mata. Nan fa suka kace me da ita suna ta yi da Inna Haule. Ta gaji ta fashe da kuka tana faɗin, "Ni kike ciwo mutunci ko Hajiya Maryam? Gobe ma rana ce zaki san kin yi da ni." A taƙaice dai ranar baran-baran suka rabu, kowa ransa a ɓace. Inna Haule na fita shi ma Baffa ya shigo gidan, ransa a ɓace yana ƙwalla Aminatu kira. Ganin Hajiya zaune tsakar gida ta zabga wani uban tagumin sai ka ce wacce aka yi wa mutuwa. Yasa ya ja burki yana kallon ta. "Hajiya, lafiya kuwa?" "Lafiya lau malam. To wannan tagumin da kika yi na menene?" Ba ma wannan ba, ina Aminatu take?" "Yo ina zan sani malam, yarinya na nema ta tona mana asiri. Ko da yake ba laifinta ba ne, na waccan gulmammiyar tsohuwar ne." Kusa da ita ya zauna akan kujerar da Inna Haule ta tashi haɗe da cewa, "Hajiya, ki yi min bayani yanda zan fahimta. Wai me ke faruwa ne? Ni ba babbar damuwa ta yanzu yanda na ga Alhaji ya bar unguwar nan raya ɓace. Ina zaton wani abu ne ya faru. Bari malam, wai yarinyar nan dan tana shashasha, wai Inna Haule ta ce ta zauna ta taya Alhaji hira, wai za ta je ta kawo mishi ruwa. Shi ne fa ta gudu, har yanzu ban ganta ba. Ka ji fa irin wannan shirme haka. Kuma ma abun haushi, ita Inna Haule ta zamanta a kusa da shi tana ta zuba mishi surutu. Ai bata rufe baki ba malam ya shiga kama babbar rigarsa yana faɗin, "Asha asha, amma wannan tsohuwa bata kyauta ba. Yanzu kina nufin yarinyar nan guduwa ta bar bawan Allah nan da tsohuwa? Ai kuwa yau sai ta raina wayanta. Shi yasa na ga Alhaji fuskan nan kamar hadiri. Ai dole malam, ka zo hira wajen yarinya ka kare da tsohuwa? Haba, Allah ya kyauta kai dai." Haka dai Baffa ya ta faɗa yana tunanin ta yanda zai shawo kan Alhaji.
Minatu kuwa gabaki ɗaya ta manta da shafin Alhaji a kwakwalwarta, balle har ta sa abin a ranta ya zame mata damuwa. Hankali kwance ta nufo hanyar gida, tafe take tana rera waƙar da malamin tajwidi ya musu. Tana zuba baitukanta. Tana cikin tafiya ne ta ga an ajiye Yaya Alamin da mashin, ta karaso wajen da sauri tana faɗin, "Yaya na, sannu da zuwa." "Yauwa Aminatu, amarya Alhaji," ya faɗa ta hanyar zolaya yana miƙa wa mai mashin ɗin kuɗinsa. Yana ta murtuke fuska a lokaci ɗaya tana turo baki gaba. Ya ba mai mashin ɗin dariya kafin ya juya kan mashin ɗin nasa ya bar wajen. Shaƙo wuyan yayan nata ta yi kamar za su yi kokowa. Yana faɗin, "A'a Aminatu, ai ba ƙarya na faɗa ba. Tunda kika tsaya kika yi zance da shi, idan ma za ki saki fuskar ki, dan ba zan daina faɗa miki haka ba." Kamar za ta kuka ta ce, "Kai yaya, wallahi ni Islamiya ne tafiya ta, ban tsaya wani zance da shi ba." Sai da ya sosa bayan kunnensa sannan ya ce, "Faɗa wa ƙiya ɗan kwali ya baki amsa. Sai ka ce wanga lokacin da Hajiya take gyara ki ba, wai za ki je zance gun miji." Yanda yayin ne ya sa ta ta bushe da dariya tana faɗin, "Kai amma yaya baka da dama, ai wannan abin da kai mata ke yin shi. Allah ka yarda da ni, ban fi minti 1 da fitowa ba, bayan shigowarsa sai ga Inna Haula mutuniyarka." "Haba dai mutuniyarki dai. Ki ce ita ta zo," ya faɗa yana dariya don ya san kwanan zance in dai Inna Haula ce za su yi faɗa. Nan ta shiga zayyane mishi yanda suka yi da ita, yana ta faman dariya daga shi har Minatin da ke biya masa zancen har suka iso gida. Cirko-cirko suka yi lokacin da suka shigo gidan suna dariya ganin yanda iyayen nasu ke zaune, kowannen su yayi jungum suna jiran isowar Minatu gidan. Kallon yayanta ta haɗe da haɗiye wani yawu mai ɗan banzan kauri, sannan ta mai da kallon nata gare su. Hajiya ce ta fara duba-duban inda za ta fara samun abun duka, don yau ta sha alwashin sai ta gane kuranta. Hakan ya sa Mina ta fara ja da baya da baya har ta ɓuya bayan yayan nata. Nan fa Hajiya ta yo kanta da wani sanda. Ya Alamin ne ya tare ta yana faɗin, "Haba Hajiya ta, mu yi haƙuri. Me autar taki yau kuma ta miki haka? Ya kamar bai san da abin da ke faruwa ba. Za ka matsa ka bani waje ko ko sai na haɗa da kai?" "Hajiya, me ta yi ne haka?" "Za ka sani ne yanzu." Ta saurin sakan masa wani irin dundu a baya. "Wai haba Hajiya, ba fa ni na karzo min ba," ya faɗa yana ɗan shafa wajen da ta da keshin. Sake daga sandan ta yi za ta zuba wa Aminatu a jiki, ya saurin tarewa a jikin shi. Ganin ranta ɓace da yake ya sa shi saurin riko Minatu ya durkusar da ita gaban Hajiya yana faɗin, "Wayyo Allah Hajiya, ki yi haƙuri ki yafe wa autar taki mana." Ita ma ta ce, "Hajiyar mu ki yi haƙuri, na tuba." Halin uwa da ɗa dole ta yarda. Karanta yar da shi gefe. Tana faɗin irin rashin kyautawar da ta yi wa Alhaji. Shi kan babba da takaici ya ishe shi, tashi ya koma gefe ya ɗauki buta ya fara alwala dan an kira sallar magariba. Sai da ya gama sannan ya fito da wayarsa ya kira lambar Alhaji, bugu ɗaya a na biyu ya ɗaga yana faɗin, "Baba Malam, barka da yamma." Cikin salon girmamawa da kaskantar da kai ya shiga ba Alhaji haƙuri akan abin da ya ce an ce Minatu ta yi mishi. Kai Hajiya ta dinga kada tana faɗin, "Kai daidai malam. Ai ka ƙara bashi haƙuri." Bayan ya gama ya ba Hajiya, ita ma ko kunyar nan ta Fulani da aka san su da ita bata ji ba, ta dinga ba Alhaji haƙuri har da wani dukar da kai sai ka ce tana gaban shi. Baki sake ya Alamin da Minatu suka bi iyayen nasu da kallo cike da takaicin wannan wani irin zubar da mutunci ne da kimarsu suke yi ga wanda suke kirarin zama surukin su a nan gaba. Juyawa ya Alamin ya zai bar wajen, fuskarsa kamar zai yi kuka. Ita ma Minatu ta nufi ɗakinta. Ya karar Minatu da ya ji saboda hijabinta da Hajiya ta riko da baya yana neman shake mata wuya ya juyo da ƙarfi. "Gidan wa zaki je? Zo nan, sai kin bashi haƙuri ko in saba miki," ta ji babba na faɗi bayan ya sa hannu ya toshe sifika ɗin wayar dan kar Alhaji ya ji. Nan fa ya Alamin ya ƙara shan mamakin waɗannan wani irin iyaye ne waɗanda ke neman zubarwa da yarsu kima da daraja a idanuwan wanda za ta aura. Dan tsiye suka yi mata sai da ta ba Alhaji haƙuri da kuma godiyar kuɗin sa da ya bata. Tsabar takaici ya sa Minatu tana wayar tana kuka. Shi kuwa Alhaji sai faɗi yake yi, "Karki dawo Minatu ta. Ai gobe zan dawo, ki daina kukan nan, na haƙura mana. Ki kwantar da hankalinki, gobe cikin mota ta za mu yi hirar yanda wannan tsohuwar ba za ta takura mana ba." Ita dai Minatu haka ta gama waya da shi.
Tana ba shi hakurin da iyayenta suka umarce ta. Ta miƙa, tana gama ta miƙa masa wayar, ta shige ɗaki tana kuka. Da farko ta yi tunanin za ta yi wa iyayenta biyayya ta aure shi, amma yanzu ji take ta tsana Alhaji, tsanar da koda ta aure shi ba za ta taɓa bari ta yi rayuwa aure da shi ba. Sai da ta kukanta mai isar ta, sannan ta tashi ta yi sallar magariba tare da roƙon Allah ya zaba mata mafi alkhairi. Sai da Zainab ta kwana 2 a cikin makaranta kafin ta fara sakin jikinta da sauran ɗalibai yan uwanta, saboda kusan gabaki ɗaya class ɗinsu maza sun fi yawa, saboda yanda course ɗinsu ke da wahala. Economics ne shi take son karanta, sai ba a samu ba. Hakan ya sa mijin Hanan ya cike mata ɓangaren law, wanda dole tana buƙatar mai da hankali da kuma dagewa kafin ta samu ta cimma burinta. Haka ma ko a hostel kowa yana mu'amalarsa ya sake, amma ita ina. Da wata ta kusa da ita kawai ta sake, wato Sumayya Rano. Ita kuma haifaffiyar garin Kano ce, tana karanta medicine. Duk da Sumi ta riga Zainab shiga makaranta, hakan bai sa raini ya shiga tsakaninsu ba. Dan a girma Zainab ta girme mata, yarinya ce mai nutsuwa da hankali. Uwa uba sanin ya kamata, shi yasa Zainab ta nutsu da ita sosai. Dama sai hali ya zo ɗaya akan yi kawance. Sosai suke girmama juna, kuma kowanne na taimakon dan uwa. Dan idan Zainab na da lakca ita ba ta da ita, ita ke tanadar musu abin da za su ci da kuma ruwan wanka. Haka ita ma Sumi idan tana da lakca, Zainab ke yin komai. Ranar da kuma dukkaninsu ba su da ita, in sun gama abin da suke yi sukan dan zauna su yi hira a tsakaninsu, ba sai sun fita waje ba. A nan ne da hira ta hira Zainab ta gano ashe Sumi Rano yar uwar Zainab Pinky ce, ƙawarta kuma aminiyarta. Sosai hira ta sake sarkewa tsakanin su. Sumi ta ce, "Ai ke sister Pinky cousin sister ɗita ce. Ta fiye wulakanci ne da kuma rawar kai, shi yasa ba ma shan inuwa ɗaya da ita. Amma umman su ta ce, amma umman su haka take mana faɗa idan muka samu saɓani." Kai ayya, dan dai ke cousin ɗita ce shi yasa kika faɗa haka. Amma ƴar uwata Zainab gaskiya ba ta da rawar kai ko wulakanci. Ki bar ta kawai, ba ta da yarda, akwai ta da son gyara da kuma rashin shiga abin da bai dame ta ba. Shi yasa kike ganin hakan kamar shine wulakanci, amma a duniyar nan bana tunanin kusa akwai mai kyakkyawan hali irin nata. Hun lalle sister, ke dai kawai zaki gyara mini ita dan tana kawarki. Sumayya ta faɗa tana dariya. A'a wallahi ki yarda da ni, ba haka ba ne, gaskiya ce kawai na faɗa miki. Tare muka taso tun muna ƙanana. Ban santa da waɗannan halaye da kika bayyana mini ba. To na ji, mu wuce waje. Bari na je na ɗora mana abin da za mu ci. Mu je sai in taya ki ko? Zainab ta faɗa tare da miƙa mata hannu ta tayar da ita daga zaunen da take. Da Zainab kuwa ta kirawo Zainab Pinky ta sanar da ita zancen yan uwarta Sumayya da suka haɗu da ita, ta ji daɗi sosai. Sai dai ita ma irin complaint ɗin da waccan ta mata haka ita ma ta mata. Ita dai haƙuri ta ba su, tana nuna musu dukan ba haka ba ne. Yake a waya ne haka ta yi mata yanda dai za ta fahimta. Tana ku dinga zumunci kuma ku so juna sosai, don wata rana shi ke lalata mana zumunci mu. Ni fa kusan ma halayen ku sukan yi mana kamanceceniya a wasu lokutan. Nan fa ita ma Zainab ta fara mata korafi akan ita dai kar ta je dan ta haɗu da su, dan ta haɗu da Sumayya ta manta da ita. Nan ma dai Zainab ta yi mata dariya sosai, sannan ta ce, ki kwantar da hankalinki ƙawata. Ai babu abin da zai sa in manta da ke, ko da kuwa mutuwa ce insha Allah. Yauwa, yanzu na samu kwanciya hankali, shikenan ki kula da kanki, ki gaida min Sumayya. Shikenan za ta ji insha Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.